Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, everyone. Ba tare da bata lokaci ba, na dan so in dan clearing wani doubt na mutane da ke wannan comments din da ke yawo a kwanan nan. Ni ba na yi video ba, na yi magana don in ci mutuncin kowa ba ne. Ban yi don in ci mutuncin gwamnati ba. Tambaya ne na yi, wa ya turo ku, daga wani office kuke? Suka nuna mana ba za su faɗa ba, kawai gwamnati ce ta turo su. Ok, gwamnati. Ni kuma sai na ce, ok, gwamnati ta turo ku, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Like, ok, gwamnatin Abba Gida Gida ita ce gwamnatin Kano, right? So shine abin da kawai na faɗa. Ban yi don in ci mutuncin kowa ba, ba halina bane, ba layi na bane ni wannan. So duk wanda wannan bidiyon ya bata wa rai, yayi hakuri da Allah, saboda naga mutane sun ɗauke shi ana ta saka hoto na, bidiyo na, ana saka hoton Abba Gida Gida, innocent person. Ban ce ba, ban sa kowa ba wallahi. Then wannan operation din ba mu aka turo su yi ma ba, an tura su ne su tada yan adaidaitan da ke layin, ba mu aka turo su yi ma ba. To amma kuma sun zo su yi mana. Mun tambaye su waye turo ku, basu ba mu ansa ba. Okay, sun nuna cewa wayanda aka turo sun nuna cewa sun ba mu ma notice akan mu tashi mu kwashe wayannan abubuwan, while basu ba mu notice ba. Mu kuma muka kai ƙara anti corruption. Da muka je, an kira su, an kira mu, kowa an bashi laifinsa. Mu ba mu mun saka abin ba tare da doka ba, mun ji, we accept that. Mun kuma muna ba da hakuri, kuma za mu je mu yi. Amma su kuma sun yi wannan da cewa sun ba mu notice din mu kwashe kayan, wanda ba haka bane, ba gaskiya bane. Da aka tsire shi ya kawo notice din da ya ce ya ba mu, bai iya presenting din shi ba, bai iya presenting notice din da ya bamu ba. So ina ba wa kowa hakuri, ni ba na idan in ci mutuncin kowa bane. Kuma ni Rahama Sa'idu tare da colleagues ina, makotana, muna godiya ga Barista Muhuyi Magaji da gwamnatin Kano gaba ɗaya da suka tsaya mana, suka kwato mana yancin mu, basu bari an ci mutuncin mu ba. Mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gida.